Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 2 ga watan Zulƙa'ada shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Jam'iyyar PDP ta ƙasa ta bayyana aniyarta na ɗaukar matakin shari'a a kan gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori da tsohon gwamnan jihar Ifeanyi Okowa bisa sauya sheƙar da suka yi zuwa APC. Shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Damagum ne ya bayyana hakan a jiya Talata a Abuja a taron da jam'iyyar ta gudanar. Ya ce mai baiwa jam'iyyar shawara kan harkokin shari'a Kamaluddin Ajibade zai fara shirye-shiryen shigar da gwamna wato na Delta mai ci a yanzu da kuma Ifeanyi Okowa ƙara gaban kotu. Tsohon gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar zai fice daga jam'iyyarsa ta PDP. Okowa ya bayyana hakan ne a jiya Talata a wata hira da Arise TV. Ya ce gaskiya ne batun Atiku na yin nazarin ficewa daga jam'iyyarsa ta PDP. A nan ma tsohon gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa ya bayyana cewa ya yi da na sanin yi wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen 2023 da ya gabata. Okowa ya bayyana hakan ne a jiya Talata a wata hira da Arise TV. Ya ce ya yi wa Atiku wato yi wa Atiku takarar mataimakin shugaban ƙasa da ya hakan ya haifar masa da babbar asara a siyasa. Wata kotun soja da ke zamanta a runduna ta wato 82 a jihar Enugu ta yanke wani jami'in soja mai suna Adamu Muhammad hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa kama shi da aka yi da hallaka budurwarsa mai suna Hauwa Ali. A yayin da yake tabbatar da hukuncin, shugaban kotun Birgediya Sadisu Buhari ya bayyana cewa kotun sojan ta yanke masa hukuncin kisan ne ta bayan zarginsa da aka yi da aikata laifin. Wasu mafarauta aƙalla 10 ne suka rasa rayukansu a lokacin da mayaƙan Boko Haram suka yi musu kwanton ɓauna a ƙauyen wato Kofire da ke ƙaramar hukumar Hong ta jihar Adamawa. Wato shugaban ƙungiyar mafarautan Arewa maso gabas na jihar Shahulu Yohana ne ya tabbatar da hakan a jiya Talata. Ya ce mafarautan da ke cikin daji sun gano cewa maharan na shirin kai wani hari, inda suka tunkari maharan kuma suka yi musu kwanton ɓauna har ta kai ga sun hallaka su. Masu kallon mu, duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim.